Yawwa, idan suna raye kenan. To ana jiye musu tsoron kishi da mace wacce take wankan tarwaɗa.
Na'am.
Eh, za ta yi musu kaidi da sihiri. In dai Umar ya kasance ɗan siyasa ne, ko basarake, ko malami, ko mawaƙi, ko kuma ma'aikacin kamfani, ko ma'aikacin gwamnati, to in ya auri Hawwa'u zai samu ɗaukaka da promotion.
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa. A kullum muna yin bayani dangane da masu buƙatar sanin ƙaddararsu, za su iya turo tafukan hannunsu ta ainihin wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don ku tambayi malam ta WhatsApp, zai muku bayani dangane da irin ƙaddarar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi muku game da ainihin inda za ka je ka zauna, ko garin da za ka nemi kuɗi, ko kusurwar ma da ya kamata ka rinƙa zama dangane a cikin ofis ɗinka. A ku biyo mu don jin bayani da muke yi akan ainihin shiga rana Sauro, wanda muke yi ta yi har zuwa yau. Da haka akramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. A baya mun yi bayani akan ƙaddaran rayuwar masu burjin Sauro maza da mata kashi na uku. Ma kamar da muke faɗa, mun ɗauko wannan karatu ne tun lokacin da rana ta shiga burjin Sauro, muke ta bayani akan rayuwar Sauro, rayuwansa, rayuwansa. Mun yi karatuttuka da yawa. To a fagen ƙaddara shine muke kashi na huɗu, amma a karatuttukan mun yi da yawa. To za mu fara da ƙaddaran maza kashi na huɗu kafin mu zo kan na mata. Za mu ce za mu fara da gidan aurensu, suna kan burjin Aƙarabu.
Na'am.
Ba su da maɗalubi wajen auratayya sama da Aƙarabu.
Na'am.
Sannan kuma za su auri mata huɗu. Za su wato za su zamo, wato mafi yawancinsu dai suna da aure da yawa.
Na'am.
Wasu su sukan auri mata huɗun, wasu kuma ma ba lallai ya kai ba.
Na'am.
Wasu kuma Allah dai shi kyauta ko a same su da aure sakin.
Subhanallah.
Sukan dai suna da aure aure.
Na'am.
Wato za su haɗu da, wato suna da, za su taso da tsananin son mata, sha'awar mata sosai.
Na'am.
Idan aka yi rashin sa'a sukan saki matansu na farko.
Na'am.
Allah shi kyauta. Sannan kuma ba za su mutu ba face suna da mata, suna da wata mace fara.
Na'am.
Face suna da mace fara mai ɗigon baƙi akan, wato akan nonuwanta.
Na'am.
Ko kuma a gabanta haka.
Na'am.
Za su samu tarin dukiya da alkhairai a hannun mata.
Na'am.
Allah yana jarabtar mata a kansu.
Na'am.
A masu wannan buruji, wato a hannun mata, a gidan tsoronsu da kuma haufinsu dai shine haufinsu, gidan tsoronsu suna kan burujin ƙausu, ana jiye musu tsoro a lokacin da suke, wato suke kwana biyu ko uku a duniya ko biyar.
Na'am.
To a lokacin a sasi ta wani yanayi na rashin lafiya. Amma idan suka kai 35, shekara 35 a duniya, to lallai ana ganin insha Allahu za su haure.
Na'am.
Insha Allahu. Amma kafin nan za a dinga jin tsoron rashin lafiyarsu.
Allahu akbar.
Za su dinga rashin lafiya mai tsanani wanda za a dinga jin tsoro.
Na'am.
Yawwa, wannan shine a ɓangaren a ƙaddarar rayuwar masu burjin Sauro maza kenan.
Na'am.
Yawwa, to yanzu kuma za mu shiga ɓangaren mata.
To.
Su kuma gidan rayuwarsu suna kan kaukabin Aƙarabu da Murik. Yawwa, ma'ana dai shi duk mai burjin Sauro idan ya ka auri Macen ƙausu, to ko da an samu musharaka da abubuwan da muke faɗa, sai ya dinga shan wahala, sai ya dinga fuskantar ɓacin rai a zamantakewan aure.
Na'am.
Haka duk macen saurin da ta auri namijin ƙausu, ita ma sai ta dinga wahala komai kyan auren. Sai ta dinga fuskantar ɓacin rai.
Subhanallah. Subhanallah.
Sai dai haƙuri.
Na'am.
A gidan rayuwarsu su mata kenan. Yawwa, gidan rayuwar su matan sauro kenan.
Na'am.
Suna kan kaukabin Akarabu da Murik.
Na'am.
A ɗaya daga cikinsu, wato daga cikin su wa'innan matattaki na sauro, sukan rabu da mazajensu sanadiyyar mutuwa ko saki.
Na'am.
Allah shi kyauta.
Amin.
Za su je su auri wasu mazajen wanda ba za su samu jituwa da su kamar na farkon ba.
Subhanallah.
Idan mata rabu da mijin sanadiyyar rashin zaman lafiya ne, to dai za ta je ta auri wani wanda ba za ta ji daɗin zama da shi ba kamar wanda ta raina a farko.
Na'am.
Yawwa, idan suna raye kenan, to ana jiye musu tsoron kishi da mace wacce take wankan tarwaɗa.
Na'am.
Za ta yi musu kaidi da sihiri.
Subhanallah.
Daga baya kuma Allah zai warkar da su, zai kiyaye su.
Alhamdulillah.
Yawwa, in kuma ana addu'a can dama, kin san kina da wannan burjin, kuna addu'a, to abin da ake tunanin Allah sai kiyaye.
Shikenan. Na'am.
In zai zo ma sai ya zo a zumman kina da dafa iya koma mata.
Na'am.
To gidan wato gidan wato tsoronsu, wannan sai kuma gidan tsoronsu suna kan kaukabin ƙausu da Mushtari.
Na'am.
Ana jiye masa tsoron mutuwa a lokacin da suke wata ɗaya da haihuwa
Na'am.
a duniya a ranar Alhamis har zuwa lokacin da za su kai kwana 35 a duniya.
Na'am.
To in dai suka kai wannan kwana 35 a duniya, to in Allah da ana sa ran lalle za su wuce kwana 70.
Na'am.
Daga sun wuce kwana 70 insha Allah, sun wuce kwana 75, to daga nan kuma insha Allah ana sa rai da ganin jikokinsu.
Shikenan. Na'am.
To sai a dakace mu a kashi na biyar. Allah da za mu kawo muku a ci gaban wannan karatu na ƙaddaran rayuwar masu burjin sauro maza da mata.
Na'am. Masha Allah.
Insha Allah. Inda dai karatun muna za mu iya cewa karatun kamar muna ban kwa, menene za mu ce?
Eh, to muna ban kwana da shigar rana saurin kenan.
Yawwa, karatun ya zo gargara.
Na'am.
Saboda bai wuce bidiyoyi guda biyu ba ko uku. Sun yawa a ce guda uku. To karatun ya ƙare, sai dai kawai mu shiga sauran karatun da muke a gaba.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Allah ya samu dace.
Karatun an riga ai an yi shi da yawa.
Ƙwarai kuwa. To Allah ya amince mana.
An yi shi. Amin, amin.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kun jiya da malam ya bayani dangane da ainihin masu burjin sauro, sai ku gaggauta don yin abubuwan da aka faɗa a baya. Sannan kuma kafin mu karkare shirin, mukan yi samu tambayoyi wanda suke mana tambayoyi a ainihin comment ɗinmu da kuma ainihin da suke mana liking tana tambaya. To aka kalla yau tambayar tamu shine akwai wanda yake tambayar auren Jibrin da kuma Nafisa ya yake.
To, alhamdulillah, a auren Jibrin da Nafisa auren bakwai ne.
Na'am.
Sa'idi. Kuma idan malami ne ko ɗan kasuwa, to zai samu ɗaukaka.
Na'am.
Musamman mai harkan saro, irin za a ce wanda yake dila na saro kayayyaki.
Na'am.
Wanda yake mai harkan fim ko mai harkan waƙa irin shi da sauransu.
Na'am. Na'am.
Wanda yake kira a hanya Allah irin dai malamai.
Na'am.
Za a samu tarin mabiya. Sai dai da yake tunda digiri ɗinsa bai da ƙarfi sosai, alƙawarka na kuɗi da wasu ɗan ajandodi wasu ba za su dinga cika ba.
Masha Allah. Na'am. Na'am.
Wasu cika, wasu suke cika, wasu kuma sai an mai da hankali. To sai dai rashin digiri ɗin da ke kan auren, to shi ne gaskiya zai ja ka ga wasu alƙawarkan ba za su dinga cika ba.
Na'am.
Amma ba wai shi ne yana nuna auren bai da kyau ba.
Na'am.
A ɓangaren al'amurkan kuɗi wani abin zai dinga ɗan yin nauyi.
Na'am.
In kuma aka yi sa'a, tunda sa'idin bakwai ne, sai ka ga nauyin mata ya samu.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Taƙaice dai auren Jibril da Nafisa aure ne mai kyau.
Alhamdulillah.
Akwai alkhairi a cikinsa.
Masha Allah.
Insha Allah.
To akan wakalla mai tambaya na gaba ya ce yana so ya tsakanin auren Umar da Hauwa.
To.
Ya al'amuransu yake?
In dai Umar ya kasance ɗan siyasa ne ko basarake ko malami ko mawaƙi ko kuma ma'aikacin kamfani ko ma'aikacin gwamnati, to in ya auri Hawwa'u zai samu ɗaukaka da promotion.
Alhamdulillah.
Allah.
Alhamdulillah.
Kuma zai dinga yawan zuwa aikin haji ko umara. Eh.
Masha Allah.
Insha Allah.
To ma masu tambaya, kun ji yadda ainihin malam ya bayani dangane da masu wannan auratayya. A duka duka a nan shirin namu zo ƙarshe, za mu ja labulan shirin. Amma kafin mu rufe wannan shiri, kusan muna sanar da ku cewa a dukkanin wanda yake da buƙatar ya cike fom, idan ka cike fom ɗin nan, za a nema maka matar da ta dace da kai, za a duba jalabinku kuma da musharakar ku da matsalubancin ku, sai a haɗa ku aure. Haka ke ma an kika cike, za a haɗa ki da mijin da ya cancanta da ke. Da haka ku ci gaba da bibiyar malam a wannan lambobi da kuke gani, musamman ma ku yi mai magana ta WhatsApp don samun ainihin bayanan da kuke da buƙata. Abubakar Arama nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullah.